Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, ko kuma 'yar kasuwa ce ke mace, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa. Idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne kai ɗan kasuwa, kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa. Idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, indai mutum yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, ko zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, in kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji, dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa. To in dai har kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci kuma dukkan abin da kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, motoci kike sayarwa, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, to ki yi amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma in dai mutum ya yi wannan sirrin, to Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko kuma mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi ya yi alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin.
Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin Annabi 100. Bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Rahman da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi, Allah ka sa ciniki, Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. In sha Allahu ta'ala. To haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To ko mace ko namiji, sai mutum ya karanta Suratul Rahman ɗin ƙafa bakwai. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas ana so a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace. In dai kana so jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to wannan sirri shine za ka yi, wanda in dai ka yi shi to za ka ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Kowa da kalan damuwoyinsa Allah Ubangiji ya yaye mana baki ɗayan mu. Kuma muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.